Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ina taya ka murna da samun nasara da kai a kotun koli. Sannan ina da saƙo zuwa ga mai girma sarkin Kano Murabus Sunusi Lamido Sunusi. A matsayina na cikakkiyar 'yar jihar Kano, ina mai miƙa saƙo a gare ka tare da girmamawa. Mai girma Sunusi Lamido Sunusi, Allah yi maka baiwa tare da arziki da ilimi, baka da sa'an da zai zo ya ce ya gwada kafaɗa da kafaɗa da kai. Zaka ga ka fi shi karatun addini, ka fi shi lugga, ka fi shi ilimin zamani. A yau muna daga cikin alfaharinmu, ka yi CBN gwamno, ka yi mukamai da dama a Najeriya da kuma wajen Najeriya. Da haka nake roƙonka alfarma domin girman Allah, domin zatin Allah. Ka ba wa masarauta tamu ta jihar Kano haɗin kai, masarautunmu na jihar Kano. Mai girma Sunusi Lamido Sunusi, ka fi ƙarfin waiwaye akan sarautar Kano. Allah ne ya ƙaddara kai sarki, kuma Allah ya ƙaddara ga iya lokacin da za ka yi aka yi maka murabus. Ka karɓi wannan ƙaddara hannu biyu a matsayinka na mai ilimi wanda za ka riga kake ake koyi da kai, wanda za ka buɗe Alƙur'ani ka fassara, wanda kai ka za ka buɗe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ja mutane jagoranci kai musu nuni. Ya kamata a ce daga wajenka za mu koyi akan ƙaddara mai kyau ko mara kyau. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka ɗauka wannan haka Ubangiji Allah ya ƙaddara maka. Dole abinda mai ilimi ake so a yi amfani daga gare shi shine duk abin da ya ɗora mutane a ga ya aikata a kan kansa. Don girman Allah ina roƙonka da zatin Allah, ka zama mai gina baya na sarkin Kano Ado, Allah ya masa rahama. Kar ka zama mai ruguza bayansa. Ka tuna shi ya riƙe ka har ka girma, ya baka ilimi, har ka zo ga matakin da kake yanzu a kai. Yanzu ba shi, kar ka zo ka yaƙi bayansa. Don Allah, don Annabi, ka bar masarautun nan su yi mulki kowanne. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce kana son buƙatar sarautar Kano. Idan kai haka, darajar ka ta ƙasƙanta. Yanda muke takama da kai a arewacin Najeriya, a yau ka fito takarar shugaban ƙasa, za mu mara maka baya, kuma ba mu da gwarzo kaman ka. Amma ka tafi ka dawo, kai amai ka lashe, ka dawo kana buƙatar kujeran nan ta sarautar Kano. A cire waɗannan sarakuna a dawo a haɗa maka. Duk inda aka je ko ina, nan an ce da bakinka, can an ce da bakinka, can an ce da bakinka. Mutane suna ta gutsuru tsoma a kanka, ana ganin wata daraja ce da Allah ya baka kake yi wa Allah baka gode masa ba. Nake ganin a matsayina na mai ƙaunar ka, nake son ka, tare da mutane su taru wanda suke duk masu ƙaunar ka ne su fito su gaya maka gaskiya. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce za ka karɓi kujera ta masarautar Kano. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce za ka yi waiwaye, ka ce abin da Allah ya maka ya kamata ka gode. Ya kamata ka karɓi ƙaddarar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka. Ubangiji ya yi alkawari, kai imani da dukkan abin da Allah ya ƙaddara maka, mai kyau ne ko mara kyau. Dan Allah, dan Annabi, ka ƙyale masarautun nan. Kar yanzu saboda Abba ya samu gwamna an tabbatar da shi a kotun koli, ka iza wutar da sai an cire sarakunan nan kai an ɗora ka. Yin hakan ba daidai ba ne, kuma zai tada husuma da tashin hankali, ya kuma tada yaƙe-yaƙe a cikin jihar Kano. A matsayina na mai ƙaunar ka, ka wuce ƙarfinka da darajar da Allah ya maka da arziki. Yau arzikinka har jikokin jikokinka ba za ka iya cinye abin da Allah ya baka ba. Dan a matsayinka Allah ya baka, kai ne khalifan Shehu Ibrahim a Najeriya. Dan girman Allah ina roƙonka da tattausan harshe, dan Allah dan Annabi, ka ba wa al'ummar Kano gudunmawa, amma ba ka zo ka rusa masarauta ba. Kar ka saka alkhairi da sharri, kar kai wa sarkin Kano Ado wannan butulcin ka dawo ka yaƙi bayansa. Ina mai kiranka da tattausan murya. Babu wani dalili ko dalili ina da alaƙa da wani ko ina da alaƙa da wata. Ganin duk inda na zauna a cikin faɗin jihar Kano ana maganar ka da wajen Kano. Na yi tafiya ma mai nisa, na fita ƙasar nan, na ji ana maganar kai kake kunna wuta a cikin masarautar Kano, akan kai lalle ka saka duk wanda za su zo su baka labari mai masarauta take ciki, lalle sai an cire su kai ka dawo. Darajar ka ta wuce haka. Darajar ka ta wuce haka.
Don girman Allah, don girman Allah, ka bar masarautun nan su shakata. Don girman Allah, ka ƙyale su su yi mulkin su cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Ka wuce haka. Babu daraja a yau a dawo a ce wai ka dawo kana sarauta Kano. Ka yi nazari ka gani, darajar ka ta wuce haka, babu daraja. Ina idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai, ina mai tuba a gare ka, ina mai ƙasƙantar da kaina a gare ka. Ba na yi ba ne haka dan na ɓata maka rai ko dan na haddasa fitina. Na yi haka ne domin ya zama ka yi nazari, ka yi hangen nesa. Na gode.